أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ɗan sake maimaita karatun littafin kawa'idi a taƙaice. Bismillahir rahmanir rahim. Wato faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: kullu amri bi bali la yabda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar. Dukkan wani lamari wanda yake maɗaukaki, ma'ana zibalin, ma'abocin ɗaukaka da daraja, ko muhimmi, ma'abocin wato wani abu wanda yake muhimmi, la yabda'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim, wanda ba fare shi da Bismillahir rahmanir rahim ba, fa huwa abtar, wannan abin yankakke ne. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, riwayatin fa huwa aqta'u, shi yankakke ne. Wa fil ukhra, a cikin wata kuma, fa huwa ajzamu, to yankakke ne, ma'ana naqisun qalilul baraka, wato tauyayye wanda ke da kankanuwa albarka. Wa zibalin ɗin nan ai sharafun wa qadarun wa hal, wato ma'abocin ɗaukaka da daraja, ai zi halin ya hatammu bihi, ma'abocin wani hali wanda ake himmatuwa da shi. Wa qala Ikrimatu, Ikrimatu ya ce: innaha awwal ma kataba al-qalam fil lawhi. Ita Bismillahir rahmanir rahim ita ce farkon abin da wato qalam ya rubuta a jikin lauhu. Sai Allah ya sanya wannan kalma ta zama aminci ga halittarsa matuƙar wato sun dawwama a kanta. Muna roƙon Allah afuwa da lafiya a duniya da lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya daɗin tsira bisa shugaba jagaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa alihi da alayen gidansa, wato shurafa'u kenan, wa sahbihi da sahabbansa, wa sallama da aminci, tasliman da gaisuwa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake: man salla alayya fi kitabi, wanda ya salla salati gare ni a cikin littafi, to lam tazal al mala'ikatu tastaghfiruna lahu, mala'iku ba za su gushe ba suna nema masa gafara mutukar sunana yana cikin wannan littafin. A wata ruwaya yana cewa manzon Allah ce wanda ya salati gare ni guda ɗaya, mala'iku za su yi masa salati mutukar yana yin salati gare ni. Da haka ɗayan ku ya karanta ko ya waita. Faɗin Allah mai girma da buwaya a cikin littafin sa: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi salati ga ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ku gaisuwa gare shi, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Gaisuwa, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada man salla alaihi wa man lam yusalli alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha kitabun, wannan littafi ne, qawaidus salati wal wudu'i wal ghusl min al janabati wat tayammum. Wannan littafi ne na ka'idojin sallah da alwala da wankan janaba da taimama. Domin wannan littafi ya taro a cikin hukunce-hukuncen sallah da wani wato waninsu. A qawaid, in aka ce a qawaid, jam'il qa'ida ne, ma'ana hiya asasul lati yabni, shine foundation wanda ake yin gini a kansa. Ma ala wa hiya arkan, a ka faɗaka ka gane su ne rukunai. Faɗinsa har zuwa inda ya ce wace mun wa taharatu turabiyya, ita ce mama tsarki ne na ƙasa wanda ta suddu masaddar taharatul ma'iyya, wanda take kange in an rasa ruwa to sai a yi amfani da ƙasa wajen yin taimama. Wal wudu da alwala ta kana ta kasance ko wanka ne yayin da aka rasa ruwa, to a lokacin za a yi taimama. Ko kuma gajiyawa daga amfani da ruwan saboda tsoron wata cuta wanda idan mutum ya amfani da ruwan wannan cutar za ta kama shi, ko kuma a'a tsananin sanyi, ko kuma a'a miki ne da shi, ko kuma a'a zai samu irin sarayar gaba idan ya yi arwala zai iya yin zazzaɓi.
To shikenan sai ya taimama ko wani sababi dai daga sababba waɗanda shari'a ta ambata. Idan aka ce as-salatu, sallah a lugha addu'a kenan, ma'ana addu'a ita ce ake cewa sallah. Faɗin Ubangiji madaukakin sarki wa salawatur rasul, ko da addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya'ani da awatihi shine addu'ar manzan Allah. Wa shar'an, amma a shari'a shine aqwal, zantika, fatiha, sura, tasbihai, wal af'al, da ayyuka al maqsusa al maftuhatu bit takbir, wanda ake buɗe ta da kabbara, wanda ake cika ta da sallama, shine fardul ayn akan kowane musulmi baligi mai hankali, namiji ko mace, ɗa ko bawa, da ya da kiran manzon Allah ya kai gare shi, kuma ya zama ya wofintu daga abubuwa wanda shari'a ta yi hani a kai. Ma'ana mutum kamar mace tana haila, kaga ba sallah, ko tana nifasi, ko malamai sun haɗu a bisa anna tarikuha juhudan wa inkaran, wanda ya bar sallah yana mai musu da sallah, yana inkarin ta, huwa kafirin yuqtalu kufran, kafiri ne kuma ana kashe shi kafiri, sai in ya tuba, wa iyazu billah. Kamar yadda wato aka ambata, kuma za a ambata wani abin da zai so. Man Arafa hadha alqawaida, wanda ya san wannan ka'idoji, faqad Arafa as-salata, haqiqa ya san sallah. Wa man lam ya'rifha, wanda bai san waɗannan ka'idojin ba, to la ya'rifu shay'an min dinillahi, bai san komai a addinin Allah ba. Wa salatuhu batilatun, sallata ba ta ne, saboda abin da ke cikin ta na zikir, na ambatan farillai da sunnoni da mustahabai da makamantan wannan a rarrabe. Idan mutum ya yi sallah cikakkiya, bai bar komai daga gare ta ba, bai bar farilla ba, bai bar sunna ba, sai dai baya iya rarrabewa tsakanin farilla wato daga sunna, ba zai iya tantance sunna daga mustahabi ba, saboda hadisul qudsi sai ta'arifuni qabla an ta'budu, ku sanni kafin ku bauta mini. A fa idan ta'rifuni fa kaifa ta'buduni, dan ba ku sanni ba to da ya za ku bauta mini. Mai ahbar yana cewa wala ya illi lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta ba ga mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. Domin ta sallah imaduddin, ginshikin addini ne, man aqamaha faqad aqama ad-din, wanda ya tsaye da sallah hakika ya tsaye da addini, wa man dayya'aha faqad dayya'a ad-din, ko man hadamaha faqad hadama ad-din, wanda ya wulaƙanta sallah hakika ya wulaƙanta addini, wanda ya tozarta ta a wata riwayar hakika ya tozarta addini. Ka sani ya dan uwa, neman ilimi musamman na fiqh wanda zaka san furu'a, wanda zaka san matsalolin tsarki da sallah da alwala, wanda zai sanar da kai zuwa ga Allah wajibi ne. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah ya nufe shi da alheri to sai fahimtar da shi ilimi a cikin addini. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Imam Shafi'i radiyallahu anhu yana cewa wanda ya nufin duniya yake so ya samu duniya to ya ilimi, wanda yake son lahira ma ya ilimi, wanda yake son duniya da lahira gaba ɗaya to ya ilimi ne. Da haka muna roƙon Allah ya sanar da mu ilimi mai amfani da zuciya mai jin tsoron Allah da harshe mai zikiri da kuma kuɓuta daga duniya da lahira alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Jala Shehu malam ya sanya ta ala 18 baban, abu babi 18, liyakshifa ma bika min al ashkali, dan ya yayi abin da ke gare ka na daga rikice rikice. Ma'ana shi mai wallafa wannan littafi ya wallafa shi ne wato bisa tsayarwa da takaitawa bisa babi guda 18 kawai daga babobi wanda za su cika ga fa'ida, da kuma takaitawa da ambatan farillai da sunnoni da musabai ba tare da ambatan abin da zai bata su ba. Domin a ciki babu babun abin da ke bata alwala ko abin da ke ko abin da zai bata sallah. To ya takaita akan wannan, kamar abin da zai bata sallah ko alwala ko taimama da wani wannan, saboda saurin fahimta wato da kuma kiyayewa da kuma lura a cikin matsaloli daga matsalolin kuɗi, saboda lura ga mai neman ilimi a cikin harkin farawa, wato ɗan koyo kenan. Tare da haka ya yaye Al'amura zurfafa daga zurfafan ilimi, daga abin da ake bukatuwa zuwa gare shi a cikin ibada, a cikin wannan littafi wanda ke mai fa'ida. Rarrabewa daga farillai da sunnoni da mustahabai a cikin sallah da alwala da wanka da temama da kaifiyar sujada ba'adi da kabari. Qala shaykhul faqih al-imam, wato qala shaykh, malam ya faɗa, al-faqih masanin fiqh, al-imam shugaba, wanda aka ce al-shaykh man Arafa alfa mas'alatan, alifun man Arafa alfa mas'ala, wanda ya san mas'ala dubu. Lamun linul qalbi, mai taushin zuciya. Shinun shakiran lillahi, mai gode wa Allah. Ya'un ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna. Kha'un khashi'un lillahi, mai jin tsoron Allah, shine shaykh. To malam ya faɗa shi wannan malami shine wali kamili, masani mai yawan sani, mujaddadi, mujtahidi, muhi sunnan nabawiyya, wato qami'ul bid'i, wanda ke tumbuke bid'a da son zuciya. Usmanu ibn Muhammad ibn Usman al-mashhur bi Ibn Fodi, wato shine shi Usman dan Fodiyo, domin shi rubuta waɗannan babuka na kawai don suke cewa ba su san wanda suka rubuta shi ba ko. Radiyallahu ta'ala anhu wa anna bihi amin. Ju'ila fara'idus salati, ju'ila kaga bina'u lil maf'ul lil majhul. Ju'ila fara'idus salati, an sanya farillan sallah kamsata ashara, 15, ila aka ce sama da haka ko kuma mafi karanci a cikin mazhaba. Ittafaqa alaiha, kamar yadda mai Ibn Rushd ya ce, wato malamai wasu ce 20, wasu ce 10, sai ce kai riko da tsakatsakiyar, ka ɗauko mai 10 ka ɗauki 10, mai 20 ka ɗauki 10, mai 5, mai 10 ka ɗau 5, in ka haɗa zai baka nawa? 15. In ka duba za ka ce waya ya tattara waɗannan matsalar da suka faɗa guda 30 ɗin kenan. Ittafaqa alaiha, malamai sun haɗa kanta. Su wannan malamai, malaman mazhaba, ma'ana mazhabar wacce? Mazhabul arba, mazhaba guda huɗu ta fiqhu akan wannan adadi. Shine Malik, wato shine Imamu daril hijra, wato jagora na gidan hijira, wato gidan Madina kenan. Imamu al'a'imma shine shugaban shugabanni, ana kiransa Abu Abdullahi Malik bin Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi, wanda aka haife shi a Madinatul Munawwara, wata kila aka ce Azimarwa, wani guri ne daga masallacin Tabuka, a shekara ta 93 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wafatinsa ya kasance ranar Lahadi a cikin Rabi'ul Awwal, hijira tana da shekara 179. An binne shi a Baki, radiyallahu ta'ala anhu wa annabi. Wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i shine Abu Abdullahi Muhammad bin Idris bin Abbas bin Usman ash-Shafi'i ibn Sa'id ibn Abdullahi ibn Abdul Yazid ibn Hashim ibn Abdul Muttalib ibn Abdul Munafi, jaddun Nabi sallallahu alaihi wa sallama, kakan Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Shi dan baffan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ta nasaba zuwa ga Shafi'i, domin shi ne mafi girman kakansa. Wani annahu sahabi, wata kila ka ce a sahabi ne ma, kuma ɗan sahabi. An haife shi a ranar da Abi Hanifa ya yi wafati, ko ya rasu yana da shekara 54 a shekara ta 204, Allah ya kara masa ita. Wa Abu Hanifa, da Abu Hanifa shine Imamul A'azam, shugaban mafi girma, Nu'man ibn Sabit ibn Tawus tabi'i. An haife shi a shekara ta 80 daga hijira, ya rasu yana ɗan shekara 105, radiyallahu ta'ala anhu wa annabi. Wa Ahmad ibn Hanbali, da Ahmad dan Hanbali shine imamun faqih Abu Abdullahi Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali, wato yana haɗuwa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin nizari, shi kuma dan Ma'ad dan Adnan al-Baghdadi. Ya rasu a shekara ta 241, yana da shekara 77, radiyallahu anhu wa annabi. Babu fara'idus salati, babi ne na farillan sallah. Kaga zai zama kabar mubtada ne mahzufi, ko kuma ya zamo wato maf'uli ga fi'ili mahzufi. Ma'ana abin da ake nufi, ikra baban, ka karanta babi.
Kaga iqra, kaga ba fi'il amr ba, mabniyan ala sukun wal fa'il damir mustatir taqdiruhu anta, baban maf'ulun bihi mansub. Ko to sai ce ko zama maf'ulan ne. Wato lugha ta tafarki zuwa ga wani abu wanda yake sadarwa, ma'ana aka ce babun ƙofa ce ko wanda za ta sado da kai zuwa masallaci, ƙofa ce da za ta shigar da kai zuwa gida, ƙofa ce da za ta shigar da kai zuwa, in aka ce dai ƙofa, wato wanda za ta sadar da kai zuwa ga wani abu. Shine ma'ana a lugha. Amma a shari'a suna ne na nau'i na mas'ala ta ilimi wanda ake nufi a hakika a cikin jikuna kamar ƙofa ga masallaci. Kaga majazi kenan a cikin ma'ana. Wa amma fara'idu salati, amma farallan sallah fa kamsata ashara, 15 ne. Wataƙila aka ce 13 ne, wataƙila aka ce 12 ne, kila aka ce a ba za su kai hakan ba daga maza ba. Alfardu a wajen ta'arifin fakihai shine abin da yake wajaba akan mukallafi ya sadar da shi da dalili na shari'a wanda aka kururuta da Qur'ani ko sunnar Manzon Allah. Wa huwa ma yusabu, shine ma yusabu al-muslimu ala fi'li, abin da za a saka musulmi idan yayi. Kaga wajen malaman usulul fiqh ko yawa, ma yusabu muslimu ala fi'li, abin da za a saka musulmi bisa ya in ya aikata shi, wa yu'aqibu ala tarki, kuma ai masa azaba in ya bar shi. In an ce as-salat nurun, ita sallah haske ce, ya tala'ala fi qulubil mu'min, da take walwali a zukatan a zuciyar mumini, wanda hasken yake hudowa akan goshinsa, sannan yana su a gaɓoɓinsa. Wannan haske da shi mumini yake tafiya a cikin mutane, sai ya ga abin da mutane ba sa gani. Da wannan hasken ne yake tafiya gaba gare shi da damansa ranar alkiyama. Sallah tanha wa salatu tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana alfasha da mugun aiki, tana tunkuɗe wa bawa, wato tana tunkuɗa bawa, wato tunkuɗawa zuwa da'ar Allah, tana yi masa jagora zuwa yardar Allah. Ko faɗaka, ita ce ginshikin addini, wanda ya tsaye da ta hakika ya tsaye da addini, wanda ya tozarta ta hakika ya rubuta addini. Faɗin manzala sallallahu alaihi wasallam, ra'asul amri al-islam, kan al'amari shine musulunci, wa amudihi as-sala, ginshikin sa shine sallah, wa zurwati sanamihi al-jihad, tsoron ruwansa ko shine jihadi. Imam Turmuzi ya fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi yana cewa buniyal islamu ala kamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamus salati wa ita'iz zakati wa sawm Ramadan wa hajj baitillahi liman istata'a ilayhi sabil. Wato shaidawa ba da ya cancanci bauta sai Allah, lalle annabi Muhammad ma'aikin Allah ne, a tsaye da sallah, a ba da zakka, azumin watan Ramadana. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi. Ita sallah ita ce matsayin kai a jiki. Wani hadisi daga Abdullahi ibn Amr, Allah ya kara masa yadda, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la amanata la, babu imani ga wanda bai da amana, wala salata liman la tahura lahu, babu sallah ga wanda bai da tsarki, wala dina liman la salata lahu, babu addini ga wanda ba sallah gare shi. Innama mawdi'u salati min ad-dini, kaga bagiran wato sallah a addini ka mawdi'ir ra's min al-jasad, kamar bagiran kai ne a jiki. Rawahu Tabarani fil Awsat. Wa salawatu al-khams fardun ala kulli muslim. Sallah biyar farilla ce akan kowanne musulmi mai hankali a wannan al'umma ta Annabi Muhammad. A wuni da dare ita idan kai za a baka lada a Qur'ani da sunnar manzo Allah da ijma'in malamai. Daga Abdullahi ibn Amr ibn As anna Nabi sallallahu alaihi wasallam zakara salata yawman, ya ambaci sallah wata rana sai ce man hafaza alaiha kanat lahu nurun, wanda ya kiyaye sallah za ta kasance haske gare shi, wa burhanan, za ta zama dalili, wa najatan yawmal qiyamah, za ta zama masa tsira ranar alkiyama. Wa man lam yuhafiz alaiha, wanda duk bai kiyaye sallah ba, lam yakul lahu nurun, haske ba zai zama gare shi ba, wala burhanun, bare dalili, wala najatun, bare tsira, wala wa kana yawmal qiyamati ma Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa Ubay bin Khalaf. Ranar alkiyama zai zama tare da Qaruna da Fir'auna da Hamana da Ubay bin Khalaf, babban tajirin kafiran Makka. Rawahu Ahmad. Dukulul waqti fardun, shigan lokaci farilla ne. Kowace sallah daga waɗannan salloli guda biyar tana da lokaci da aka sani wanda ake bayar da sallar a wannan lokacin.
Allah madaukakin sarki yana cewa wazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ku ambaci Allah a tsaye, a zaune, a kishin gide. Fa idza kuma antum, idan kun nutsu, fa aqimus sala, ku tsaya da sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle ita sallah ta zama abin farlantawa wanda aka yi mata lokaci da lokaci. Daka baya inganta a gabatar da ita kafin lokacinta. Sannan bai halatta mutum ya jinkirta ta ba sai dai saboda zarura ta shari'a. Wani hadisin yana cewa wa aqimus salata tarafin nahari wa zulfan min al-layl. Wata aya kai wa aqimus salata tarafin nahari wa zulfan min al-layl, ka tsaye da sallah wato sa'o'in rana da sa'o'in dare, wa zulfan min al-layl ko da kuma kusa da dare shine magriba kenan, wa tarafin nahari da kuma gefannin rana. Awwaluhu wa akhiruhu fa yashmilu salatu subhi. Dan haka farkon sa da ƙarshen sa ya taro sallah asubahi da azhar da la'asar abta tafi wa zulfan min al-layli ɗin nan kenan. Wato nan ce tarafin nahari shi wanda ya taro asuba da azhar da la'asar, wa zulfan min al-layli shi kuma ya taro sallan magariba da sallan isha'i. Ubangiji madaukakin sarki na cewa aqimu salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhudan. Ka tsaye da sallah, ya ce liduluki shamsi saboda mailuha, ma'ana karkatar rana daga tsakiyar sama, shine daga jihar ta karkata ta jihar Maghrib kenan, abu ta tabi ta kuma shuɗe wannan har zuwa faduwarta, ta taro sallah azhar da al'asar. Wa gasqil layli da shigar duhun dare shine duhun sa kenan, to wannan ya taro magriba da isha. Wa qur'anil fajr ma'anarsa sallah asubahi. Daga ciki a cikin hadisin manzo Allah abin da aka rawaita daga Imam Muslim daga Abdullahi ibn Amr ibn As annahu qala shi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzo Allah an waqti salati, daga lokacin sallah. Fa qala, sai ce waqti salati al-fajr, lokacin sallah asuba, ma lam yatala qarnu shams al-awwal, mutakar kaban shaytan wato kawan rana na farko bai hudo ba. Waqti salati zuri, lokacin sallar azhar, idza zalat ash-shamsu an badal as-sama, idan rana ta gusa daga cikin sama tsakiyarta, malam ya haduru al-asr, mutakar asar ba ta zo ba. Waqti salati al-asr, lokacin sallar asr kuma malam tasfir ash-shamsu, mutakar rana ba ta yala yala ba, wa tasqul qarniha, sannan kahonta ya saraya na farko. Waqti salatul maghribi, lokacin sallar magriba, idza gabat ash-shamsu, idan rana ta faku, malam yasqut ash-shafaqu, mutakar shafaqi bai faɗi ba. Waqti salatin isha'i, lokacin sallar isha, ila nisfil layli, har zuwa rabin dare. Shi lokacin da yana da tsawo, da haka yana fara lokacin azhar da haduwan malamai idan rana ta gushe daga tsakiyar sama, yani ma'ana ta karkata daga wannan, daga nan muktarinta ya fara har lokacin da tsawon inuwar ka zai kai tsawon ka sau ɗaya ko to yana kaiwa muktarin la'asar zai fara. Muktarin azahar ya ƙare, ya laruri ya shiga na azahar, shi ko muktarin la'asar ya fara. Idan tsawon ka ya kai tsawon ka sau biyu, to muktarin sallar la'asar ya ƙare, sun haɗe ya zama laruri, sai su haɗe da larurin azahar da larurin la'asar sai su tafi. Sai rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi, da azahar da la'asar sun zama ƙarami. Rana tana faɗuwa ba ga lokacin magariba yayi, shi lokacin ta mudayyiqun gaira mumtaddi, mai kunci ne bai da yalwa. To da haka gwargwadon da an yi sallar kawai shikenan, muktarin sallar magariba ya wuce. Daga nan laruri ya fara har zuwa lokacin da shafaki zai kuya, muktarin sallar isha'i ya fara. Daga nan za su haɗu da magariba, larurin magariba, sai a haɗu da muktarin isha'i, sai su tafi har zuwa rabin dare. To shikenan, daga nan sai su zama laruri, ta zama laruri ita ma, sai su tafi sai su haɗu da magariba da isha, sai su ranka ya har rana ta har alfijir ya keto. Da alfijir ya keto, da magariba da isha sun zama ƙarami. Lokacin muktarin alfijir yana ketowa, muktarin asbahi ya fara. Daga nan zuwa lokacin da rani gari zai yi sha, shikenan muktarin haske garin, muktarin asuba ya wuce, larurinta ya fara. Rana tana hudowa, larurinta ya ƙare, ita kuma sallar asubahi ta zama ƙarami. Da haka wanda ya riski man a wani hadisi na Abi Hurairah na cewa annabi ya ce man adraka rak'atan min al-asr qabla an taghruba ash-shams faqad adraka al-asr. Wanda ya riski raka'a daga al-asr, wato kafin rana ta fada, hakika ya riski al-asr. Ai idraki hadiran, ma'ana yana halartowa kenan.
Wa waqti salatil maghribi, lokacin sallar magriba ko dama na faɗa shine lokacin da rana ta faɗi da haduwar fakihan malamai, saboda hadisin Salamatu ibn Akwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-maghrib idza gharabat ash-shams, Annabi na sallar magriba idan rana ta faɗi, wa tawarat al-hijab, shi wato shamakin ta yi kuya. Ashabu sunan sun fitar da hadisin, sai dai misali. Mashhuri a mazhabar Imam Malik, lokacin muktarin magariba yana karewa ne bi mudhi ma yasaquha ba'da al-azan wal iqamati, gwargwadon abin da zai yalwata kiran sallah da ikama da kuma sadar da sharɗanta, shine tsarki na hadasi da kabasi da suturta al'aura da fuskanta alƙibla, saboda hadisin wato limancin Jibrilu. Mashhuri a mazhabar Shafi'iyya da Hanbaliya ko wani faɗa ga Malik, lokacin ta na zaɓi yamtaddu ila qubailu maghibi shafaq al-ahmar, lokacin tana da tsuwa zuwa kusa da faduwar shafaki, ai kabala dukul lokacin isha'i, kafin shigar lokacin isha da kaɗan. Wa hadha qalilun, wannan fa kaɗan ne, ko lokacin daruri, shine ne lokaci na laruri, saboda hadisin Ibn Umar anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ash-shafaqul humratu, shafaqi wani jani, fa idza gaba ash-shafaq wajaba al-isha, idan shafaqi ya faɗi ya buya to isha fa ta wajaba. Darul Qutni ya fitar da hadisi. Lokacin sallar isha'i kuma yana shiga ne da lokacin da shafaqi ja ya buya, lokacin sai yana karewa na zafi idan sulusun dare ya zo ko rabinsa, a bisa saɓani a cikin mazhaba tsakanin fakihai, saboda bi ga sabanin ruwaya. Wannan yana fita ne saboda lokacin hudowar alfijir magargaci. Lokacin sallah asubahi kuma kamar yadda aka faɗa, amma Imam wato hudowar alfijir magargaci zuwa hudowar rana, wannan da ijma'in jumhurin fakihai da sabawa a cikin lokacin na zaɓi. Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad sun ce an so yin gaggawa da sallar asubahi farkon lokacin ta, saboda hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yusalli subha, Annabi ya kasance yana sallata asubahi, fayansarifu an-nisa'u mutalaffi'atun bi murubihinna, mata suna dawa suna lulluɓa da mayafansu, la yu'rabna min al-galad, ba a iya gane su saboda duhu, durdur kenan ko. Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fitar. Daga ka sani ya kai musulmi da kowace sallah tana da lokuta guda biyu, na zabi da laruri, wato lokacin bayarwa da lokacin ramuwa. Ba a san ko mutum ya jinkirta har zuwa waɗannan lokacin. Wa taharatu fardun, tsarki farilla ne, wato a wajen fakihai shine rafa'ul hadis wal kabas, tsarkake hadasi da kabasi shine tsarki guda biyu. Tsarkin hadasi yana zamowa da alwala da wanka, ko kuma da abin da ke kasancewa musayin ya gare su shine taimama. Tsarkin kabasi ma'anarsa shine gusar da abin da yake ɗamfara da tufa ko guri ko jiki ko wani wannan na daga najasa, shine shafarul iman, rabin imani. Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, lalle Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsarkaka. An ce mutanen Quba Allah iya ba da waɗannan saboda hadisin da ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la amanata lahu wa la salata liman la tuhura lahu. Rawahu Tabarani bi sanadin an Abdullah Ibn Umar, daga Dai ibn Maimuna, sami'a Anas bin Malik yaqul kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-kala'a, Annabi ya kasance yana shiga wato magewayi, fa amul ana wa gulamun, ina ɗauka ni da wani yaro idawatan buta min ma'in na ruwa wa anazatin da kandili, yastanji bil ma'i, yana tsarki da ruwa. Wannan lafazin Imam Bukhari. Malaman mazhabar huɗu sun haɗu a bisa halaccin yin tsarki da ruwa, wa ala annahu afdalu, kuma shine yafi, domin ya zahurul mahall, yana tsarkake mahalli, wa yazilu ainin najasa, kuma yana kusar da ainin najasa. Wayin dabu jam'u bainal ma'i wal hajar, amma an so a haɗa tsakanin tsarkin hoge da kuma tsarkin ruwa. Ruwan da ya halatta a yi tsarkin arwala da wankan janaba da haila da nifasi da idi da juma'a da shi shine ruwa mutlaki, wannan da launinsa ko ɗanɗaninsa ko warinsa bai canza ba da siffarsa ta asali, wato ya sauka daga sama ne ko kwa ruwan rijiya ne ko ruwa ne da ya bulbulo daga ƙasa ko ruwan kogi ne ko ruwan ƙorama ne ko ruwan marmaro ne. Wani ya tufardun, niyya farilla ce, wato a wajen jamhurin malamai, saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hadisin Sayyidina Umar dan Khattab, innamal a'malu binniyya Inna ma likulli imrin ma nawa. Kowanne aiki baya yiwa sai da niyya. Kowanne mutum akwai abin da ya niyya. Ya wajaba wato niyya a kusanta ta da kabbara harama tare da daga hannaye, ba laifi a gabatar da ita da kaɗan. Sannan wata kabiratul ihram da kabbara harama ita ce ta mabudin sallah ko? Saboda faɗin manzala sallah miftahu salati tuhur, mabudin sallah tsarki, wa tahrimu hatta Kabiru, abin da ya haramta ai magana a cikin sallah shine kabbara, wa tahlilu hatta taslim, abin da yake warware ka gama sallah shine kace assalamu alaikum. Imam Ahmad da Tirmidhi sun fitar da wannan hadisin. Lafazin Allahu akbar bi tafkim, da tafkimi na lafzul jalala ba tare da ibdalil hamza ba, ba ka canza hamzar ba, da ismul istifham Allahu, a'a ba haka zaka ce ba. Allahu akbar, Allahu akbar, yawa da madda lam yajuzu. Wa samaitu takbiratul ihram li'anna biha yadkhulu al-abdu fi haram as-salat, wanda ita ne bawa yake shiga cikin sallah, kuma ba zai ce akbar ba. In ka ce Allahu akbar, kaga babbar ganga ke irin katuwan nan, an gane? Allahu akbar, ka daure kaulatar din, ba din kai mata fata, ra din ka daure ta. Allahu, kaga kai tafkiri ko akbar. Wa qiyamu laha, tsayuwa domin kabbarar harama kana fuskantar alƙibla ga mai iko abu ta haka a cikin farilla ko, amma gajiyayye ya samu ya kabbara a zaune ko a kwance gwargwadon yadda zai iya. Wani ma ba zai iya sallar a haka ba, ba kuma zai iya jingine ba, sai dai a rigingine. To shi ma ya yi a haka, ya kabbara tasa a haka. Abin da nake nufi da tsayuwa cikin sallah bil ijma'il mufassirin, da haɗuwar mufassirai, da gwadon Imran ibn Husayn, kanat bi bawasir, ina da basir. Fa sa'altu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi manzon Allah an salati, fa kana sai ce salli qa'iman, kai sallah a tsaye. Yace fa illam yastati fa qa'idan, in ba za ka iya wai a zaune. Fa illam yastati fa salli ala jambi, in ba za ka iya ya a kwibi. Akraj al-Bukhari wa zada an-Nisa'i fa illam yastati fa mustalqiyan, in ba za ka iya ba sai kai a rigingine. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dora wa rai sai abin da ran za ta iya. Fal qiyamu li salati naflu, wato tsayuwar sallah an sore ga wanda yake da iko. Fa mandubun, mandubi ne. Wa qira'atul fatiha, karatun fatiha da motsa harshe, ko da ko walau lam yasma nafsahu, ko da bai ji yadda kansa ba. Wa qira'atu bil qalbi, karatunsa da zuciya baya isuwa. Li qawli alayhi salatu wassalam, salatu liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta fatiha ba. Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar hadisin Ubadah bin Samit, wa hiya fardun fi salati al-fard, ita fatiha farilla ce a cikin sallar wato farilla. Wan naflu, da nafila ala al-imam wal munfaridi, wanda ke sallah da Imam ko wanda ke sallah shi kadai tare da iko a bisa karanta. Fa fardiyatuha inda Malikiyya wa Hanafiyya, wato farillanta ta a wajen Malikawa da Hanafawa, wa fariqu min al-Hanabila, da wasu jama'a daga cikin Hanabila, wa mustahabbun alal ma'mum, ma mustahabi ce ga mamu. Sun yi nuni ko hujja da hadisin Jabir dan Abdullah, man salla raka'atan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab, wanda ya salla wanda bai karanta fatiha a cikin ta ba, lam yusalli illa an yakuna wara al-imam, bai salla ba sai in dai a bayan limami yake. Imam Turmuzi ya fitar da wannan hadisin. Domin Allah madaukakin sarki yana cewa laqad atainaka sab'a min al-masani wa qur'an al-azim, hakika mun baka bakwai daga abun biyantawa, ita ce fatihatul kitab. Wal qiyamu laha, tsayuwa domin karatun fatiha farilla ne, wato kaga karatun fatiha farilla ne, tsayuwa domin karatun fatiha shi ma farilla ne, ko tare da iko, a wanda yake da iko da ijma'i a cikin sallar farilla, misalin tsayuwa saboda kabbara harama, saboda faɗin Allah wa qumu lillahi qanitin. Amma tsayuwa a cikin sallar nafila an so wanda ya salla a tsaye ko a zaune ba bi uzrin falahu ajrun, yana da lada kulli dukkan sa. Wayan sallah jalisan, in ya zauna a zaune ba wani uzuri, falahu nisful ajri, yana da rabin ladan mai tsayuwa. Wal yaj'al musalli nazratan ila mawdi'i sujudi, mai sallah ya duba zuwa inda zai sujjada, amin, domin shine mafi sa tsoron Allah kuma mafi kamewa daga kalle-kalle. Wani hadisi yana cewa ba basarika mawdi'i sujudika, Ka sanya idanka a bagiran da zaka yi sujjada. War ruku'u fardun, ruku'i farilla ne da ijma'i a cikin kowace sallah ta farilla ko nafila, sai dai a cikin sallar jana'iza, domin ita babu ruku'i babu sujjada, saboda faɗin Allah: ya ayyuhal ladzina amanu ruku, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u, ya ku wanda ku imani ku yi ruku'i. Daga ruku'i farilla ne, Suratul Hajj aya ta 77. Daga taqiqur ruku'i a wajen jamhurin fuqaha'i shine inha'i, silmiyawa, bi haythu tasilul yadaini ila rukbataini, ta yadda hannayenka za su kai kan guyoyinka. Mafi cikarsa shine bayan ka ya daidaita, sai dai idan gajiyayye ne kai, amma bayan ka ya lebur, ba kamar yadda ba ya doro haka ba, wato bayan ya zama kamar doron zabuwa, an gane? Ba kuma mutum ya daga kansa kamar kadangare ba, ya dage kan yayi ruku'i, ba haka ake yi ba. Ba kuma ya sunkuyar da kansa ba, shine sai bayan ya doro, a'a, ya lebur da bayan, sannan ya miƙar da kan nasa daidai da yadda bayan nasa ya miƙe, to shine daidaituwar sujjadarsa, saboda hadisin Abi Humayd as-Sa'idi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi ruku'i sai ya daidaita, ba zai sunkuyar da kansa kasa ba kuma ba zai daga shi ba. Wannan Imam Nasa'i ya fitar da wannan hadisi. Wa rafa'u minhu fardun, dagowa daga wato ruku'i shi ma farilla ne a wajen jamhurin malamai, saboda faɗin manzala li musiki fi salati, ga mai batawa a cikin sallarsa, sun marfa, sannan kai rukuwa ta tatma inna raki'an, har sai ka nutsa ruku'i, sun marfa, sai ka daga ta tatma inna qa'iman, sai ka nutsa tsaye. An gane? Wasujudu fardun, sujada ma farilla ce akan goshi, wato shine goshi da hanci. Waɗannan su ne manyan gabbai da ake yin sujada wanda ba a sa kowa in ba Allah ba, goshi da hanci. Amma dan ka kifa hannayenka ka yi gaisuwa, wannan ba wani abu ba ne. Dan ka kifa gwiwoyinka ka yi gaisuwa, duk ba wani abu ba ne. Amma ka kifa goshinka, to wannan ba wanda ake sa goshi sai Allah kadai. Shine wato an soyi da goshi da hanci sai inda larura, saboda faɗin Allah a cikin Suratul Hajji ta aya ta 77 din: ya walazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ku da ku imani, ku ruku'i, ku sujada, ku bauta Ubangijinku, ku aikata alkhairi ko za ku rabauta. Daga sujada ta kankomu sau biyu a kowace raka ta farilla, saboda dalili na sunna da ijma'i. Ana tabbatar da shi da sanya gabbai guda bakwai, shine sudurul kadamai, wato cikin digadiganka, wannan babban dan yatsan ya zama ya kwanta, diddigen ka kirjinsa ya taba nan, ya kwanta ya taba kasa. Sannan gwiwoyinka nawa kenan? Hudu. Sai tafukan hannayenka nawa? Shida. Sai goshi haɗa da hanci, su ne bakwai ko? Saboda hadisin Ibn Abbas, umira Nabi sallallahu alaihi wasallama an yasjuda ala sab'ati a'dha'in, an umarci manzala ya sujada kan gabai bakwai, wala yakufu sha'ran, kada ya kame gashin sai hana shi zuba, wala sauban, bare tufafinsa, aljabahatu wal yadaini wal rukbataini wal rijlaini, shine goshi da hannaye da kafafuwa da guyoyi. Al-lafz lil Bukhari. Wal amru lin nabi sallallahu alaihi wasallam amru li ummati, umartar annabi umarta al'ummar ne. Wa rafa'u min, dagowa daga sujjada ko farilla ne a wajen a'imma, saboda rarrabewa tsakanin sujadu guda biyu, wato mutum ya dago, kuma ya kamata ya tabbatar da in ya zauna ya ce Allahumma aghfirni warhamni wa afu anni wa hadini warzuqni. In ka dago daga sujjada ka ce Allahumma aghfirli warhamni wa afu anni wa hadini warzuqni, ko kuma Allahumma aghfirni warhamni wa afu anni wa hadini warzuqni, duka zaka iya. Allah ka gafarta min, kai min rahama, kai min afuwa, ka shiryar da ni, ka arzuta ni. Sai mutum ya tafi sujjada ta biyu. Hadisin, saboda hadisin Anas bin Malik, annabi ce i'dilu fi sujud, ku daidaita a cikin sujjada, wala yasuda ahadukum zira'ihi min bisamil kalbi, kada ya kai shimfiɗa damatsansa kamar yadda kare yake. Malaman mazhabobi guda huɗu sun haɗu a bisa karhancin mai sallah ya shimfiɗa hannunsa yadda kare yake, saboda hadisin Abi Huraira da kala fa salla fa sallama ala nabi sallama Faradda wa qala irji fa salli fa innaka lam tusalli. Wanda ya zo gurin annabi yayi sallah, ya zo wa annabi yayi sallama, ya ce ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ya ƙara je ya ƙara dawowa, ya ce ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ya sake da ya ce ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Sai ce allimni, koya mu. Yace wallazi ba asaka bil haqqi ma ahsanu ghayra, na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya wanda tafi wannan kyau ba. Fa allimni, koyar da ni, ka sanar da ni. Sai ce idza qumta ila salati, kai kabbara, ka karanta abin da ya sauka gare ka na alqur'ani, kai ruku'i sai ka nutsu, sannan ka daga sai ka daidaita, ka tafi sujjada ka daidaita, ka dago ka daidaita, ka koma ka sujjada, kake haka a sallar ka gaba ɗaya. Sai mai sujjada ya dago kansa yana mai kabbara ko wa jalasatu saniyatu qadr ma yaqum fihi assalamu alaikum, da zama na biyu gwargwadon wato da sallama take afkuwa a cikin sa shine assalamu alaikum. Wannan farilla farilla ne. An rawaita Malikawa tashiya ta biyu sunna ce kamar tashiya ta farko da zama gare ta, ma'ana ya tashiyar farko farilla ce amma ta biyun sunna ce. Kadar ma ya kawo fi assalamu alaikum, ma'ana abin da zaka karanta sunna kenan ko gwargwadon da aka ce assalamu alaikum ba shine zama na biyu ba, to shi farilla. Sai dai zama na ƙarshe bi kadar ma ya kula musalli assalamu alaikum an yamini, wanda zai ce assalamu alaikum a damansa kadai, bi ayi lau sallama, da ya sallama wa huwa waqifun la tasihu salatu, da ya sallama bai sallata wa inganta ba. Wajen Shafi'awa zama na ƙarshe da tashiya a cikin sa farilla ne guda biyu, saboda hadisin Ibn Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yu'allimuna at-tashahhud, yana koyar da mu tashiya kamar yadda yake koya mana sura ta Alqur'ani. Yace ta'allamu, ku nemi sani, fa inna la salata illa bit tashahhud, domin babu sallah sai da tashiya. Rawahu Tabarani wa Bazzar. Wal i'tidalu fardun wa tumanina fardun, daidaituwa farilla ne, nutsuwa a cikin sallah ma farilla ne. Duka waɗannan farillai ne guda biyu, duka waɗannan rukunai ne na sallah, saboda hadisin Abi Huraira ya ce la yanzuru Allahu ila abdin la yaqimu sulbahu bainar ruku'i wa sujudi. Allah baya duba zuwa bawa wanda baya daidaitawa, baya daidaita bayansa tsakanin ruku'insa da sujjadarsa. Imam Ahmad ya rawaite da isnadi jayyidi daga Talqu ibn Hanafi, Allah ya kare da gare shi, manzo Allah yake la yanzuru Allahu ila salati abdillahi yaqimu fiha sulbahu, Allah baya duba zuwa sallah wanda baya tsaye da bayansa tsakanin ruku'i da sujjada. Tabarani ya rawaita a cikin Kabir, Umar waita sika ne. Saboda kuma hadisin musiqus salati wanda ke bata sallar sunna wanda Imam Ahmad ya fitar, an rawaita daga khulafa'ul arba'a, wato Abubakar, Umar, Usman, Sayyidina Ali radiyallahu anhu, da Ibn Umar da Anas da Ibn Abi Aufa da dukkan tabi'ai, kanu yusallimuna taslimatan wahida, sallama ɗaya suke yi. Sa Malikawa sallama ɗaya ne. Malamai sun saba daga mafiya yawan haka aka rawaita ta taslima tani, an rawaici sallama biyu kamar ruwayat anhu wahida, kamar da aka rawaita sallama ɗaya daga manzon Allah. Aiki mashhuri almutawattir bil Madina, wanda ya zama mutawatiri ana yin sa a Madina, alaiha akanta, wal hujjatu lahu, hujja kuma tana kansa. Qawluhu alaihi salatu wassalam tahlilu at taslim, abin da ke warware ta shine sallama wahidatun ya kawo alaiha ismu salam, kaga sunan sallama. To shine wannan wanda idan mazhabin Malikiya suka ɗauka kansa, in kai sallama ɗaya ta yi, in kai sallama biyu kuma ta yi, duka akwai hadisai sun zo da su. Ka sani ya kai mai sallah, daidaita a cikin sallah shine daidaita gabbai da kuma nutsuwa. A sashen Shafi'awa suka ce gwargwadon da mutum zai tasbihi uku, ko wasu kuma suka ce ba ma iyaka, ko tasbihi da yayi, in kai uku yayi, in kai biyar yayi, kai bakwai yayi. Wa salamu min salati fardun, sallamewa daga sallah farilla ne, saboda hadisi manzala miftahu salatu duhur wa tarihu at-takbir wa talilu at-taslim. Daka ka sani manzala sallallahu alaihi wasallam lam yutriku salamu fi salati min as-salawati, bai bar sallama daga cikin sallah daga salloli ba. Sallama ta biyu sunna ce a wajen jamhurin malamai. Mai sallar zama ce assalamu alaikum, wanda ma'arufun bil alif wal lam, ya mata ma'arifa ba na kira ba, assalamu alaikum ko a wajen Malik da Ahmad. Bal fala yujuzu salamu alaikum, suka ce bai halatta baka ce salamu alaikum. Amma saɓani ne ga Shafi'awa, su Shafi'a suka ce ya halatta. Wa tarkul kalamu fardu, barin magana a cikin sallah farilla ne, saboda hadisin Amru Shaybani ya ce qala li Zaid ibn Arqam, Zaid dan Arqam ya ce da ni in kunna lan natakallamu fi salati ala ahadi Rasulullahi, ya ce mu mun kasance muna hira a cikin sallah zamanin manzon Allah.
Yukallimu ahaduna sahibahu, ɗayan yana magana da abokinsa bi hajatin da bukatarsa, hatta nazala, har sai da wannan aya ta sauka: hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Wato ku kiyaye bisa salloli guda biyar da sallar tsakiya, kuma ku tsayu ga Allah kuna masu ibada. Da haka sai aka yi umarni da yin shiru. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce kunna nusallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa fi salati, mun zama muna yin sallama ga annabi na cikin sallah, sai ruddu alaina, sai mayar mana. Falamma raja'na min indin Najashi, yayin da muka dawo daga wajen Najashi sai muka yi masa sallama, bai mai mana da sallama ba. Wa kana ce inna fi salati la shughlan, lalle sallah a cikin ta akwai wani shagali na zikirurruka da ake da sauransu. Lafzul Bukhari. Ittafaqa al mazahib al arba'a, malaman mazhaba huɗu sun haɗu a bisa cewa zance da gangan ba dan gyaran sallah ba yana ɓata sallah, ko kuma ya tsulu salati kawai ya ɓata sallah. Sun saba a cikinsa idan ya zamo saboda gyaran sallah ne, sallah ba ta ɓaci idan ya zamo magana.